Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. 'Yan uwa, kamar yadda kuka sani cewa muna ƙoƙarin kawo muku magunguna wanda suka shafi jikin ɗan adam, wato magungunan gargajiya. Sannan da kuma menene su waɗannan magunguna na gargajiya suke fa'idantarwa a jikin ɗan adam. Idan ba ku mance ba, a kwanakin baya mun yi ƙoƙarin gaya muku cewa wannan channel mun buɗe ta ne domin kawo muku muhimman abubuwa tare da ilmantarwa. Sannan kuma yau abin da muke tafe da shi shine za mu yi bayani akan pawpaw leaves, wanda ake kira da suna ganyen gwanda. Waɗansu ƙasan ma kuma suna ce mata papaya leaves. To shi wannan ganye ana amfani da shi, ko kuma in ce ana sarrafa shi wajen magunguna daban-daban wanda suka shafi cututtuka. Sannan kuma idan ba ku mance ba cewa mun yi magana a baya cewa magungunan gargajiya suna taka muhimmiyar rawa wajen magance cututtuka wanda suka shafi kansa. Wato magungunan gargajiya su ne magungunan da suka fi sauran kawar da kansa nan da wuri take. Idan muka lura cewa a ciwon ulcer shi ma kansa ne, domin gyambon ciki ne. To maganin gargajiya yana kawar da wannan cuta ƙwarai da gaske. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wato yau za mu yi magana ne akan abin da ake kira da suna ganyen gwanda da kuma fa'idan shi a jikin ɗan adam. A ganyen gwanda dai, kamar da kuka sani cewa abu ne ko kuma itace ne wanda yake tsawo haka, yana da ɗan gautsi haka, yana yin 'ya'ya wanda kuma mafi akasari ma akan sha 'ya'yan domin jin daɗi. To ba ma wai 'ya'yan kaɗai ba, a'a, shi kan shi ganyen yana da fa'ida a jikin ɗan adam. Ɗaya daga cikin fa'idan wannan ganye shine yana maganin abin da ake cewa da suna digestion, watan yana taimakawa wajen narkar da abinci a jikin ɗan adam. Sannan kuma shi kan shi ganyen gwandan yana maganin abin da ake kira da suna menstrual problem, watan problem ko kuma wata matsala ne wanda ta shafi al'ada na 'ya'ya mata. To lalle wannan ganyen gwanda yana ɗauke da magunguna muhimmai wanda suke taka rawa wajen magance a menstrual period. Sannan kuma ganyen gwandan dai, bugu da ƙari, yana maganin zuban gashi kuma yana ƙara girman gashi. Waɗansu kamfanoni ma da dama sukan yi amfani da wannan ganye wajen sarrafa shi a cikin man shafawan gashi domin haɓakar ko kuma sa gashi ya girma da kuma walwali. Sannan kuma matsalan da ta shafi fata, shi ma wannan ganyen yana taka rawa wajen magance cututtuka wanda suka shafi jikin ɗan adam. Sannan kuma yana maganin diabetes, wanda ake kira da suna a ciwon siga. Sai kuma yana maganin ƙara lafiyan garkuwan jiki, wanda a harshen Turanci ake kira da suna immune system. A yan uwa, ya kamata ku garzayo ku taho domin samun garaɓasa a wannan channel. Muna daɗa muku bayanin cewa wannan channel mun buɗe ta ne domin kawo muku muhimman abubuwa. Za ku iya subscribing ɗinmu ta hanyar duba sunan channel ɗinmu wanda ake kira da suna Herbs Documentaries. Idan kuka yi subscribing ɗinmu, za mu yi ƙoƙarin kawo muku muhimman abubuwa tare da ilmantarwa ga baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.